To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, shine zagaye na kusa da na ƙarshe, inda yau shine ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable dai ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu daga sashen Turanci zuwa sashen Hausa. Honorable, barka da shigowa.
Barka dai, Abdul Fatah.
Honorable, barka da shigowa.
Barka dai, Fatima.
To alhamdulillah, Honorable, bari mu kalli a labarin da manyan jaridun ƙasar nan suka yi da tarawaitowa tun daga makon da ya gabata har yau, shine babban labarin su, musamman dangane da waɗannan ƙananun yara da aka hasko su a kotu lokacin da aka gabatar da su a kotu, wanda aka kama su a yayin zanga-zangan tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agustan wato da ta gabata, wanda kuma aka sanya kowannensu belin naira miliyan 10 da gabatar da wato mutum biyu, ɗaya daga ciki ya zamo wato mai mataki na 15 a wato mazaunin birnin tarayya Abuja. Idan ka kalli irin shige da fice da aka ringa da kuma irin abubuwan da ya faru har yaran nan suka kamo, da kuma yanayin da aka gansu na rashin wato abinci, na rashin kyawun kulawa da dai makamantansu, me za ka iya ce a kai?
To na farko dai zan fara da cewa dama ita wannan gwamnati da gwamnatin da ta shuɗe, wato dama duk akan zalunci aka kafa su. In ka duba wadda suka yi EndSARS ma, har yanzu wasunsu suna nan a kulle, ba a fitar da su ba.
Tabbas.
Na biyu, waɗanda kotu ma ta ce a ba ma diyya wadda aka kashe musu 'yan uwansu, har yanzu wasu ma ba a biya su ba ko ba a ma biya ba ɗin. Na uku shine ina so in buɗe mutane su san waye shugaban ƙasa, meye kujerar shugaban ƙasa. Shi ofishin shugaban ƙasa da kujeran nashi da shi kanshi da ake kira commander in chief. To 'yan Najeriya sun fi shi daraja da wannan a tsarin kundin tsarin mulki. Ofishin ba nashi ba ne, namu ne. Shi yasa in wa'adi yayi sai ya ƙara gaba, sai mu sake kawo wani. So dole ne ya mana abin da mu muke so.
Ba abin da shi yake so.
Ba abin da shi yake so ba. So babu yadda za a yi da shi da Buhari su zo su ƙaƙaba mana yunwa da fatara da talauci, su karya arziki, su karya dukiya, su karya al'umma, sa'annan a zo a ce kuma wai ba za a fito a faɗa ba ko a nemi 'yancin ma.
Bayan kuma kundin tsarin mulki ya ba da dama haka.
Kuma dukkan su fa jami'an tsaron nan fa, kafin a yi zanga-zangan nan sai da suka ba da abin da ake kira notice, sai da suka sanar musu da su, suka kai musu ofisoshinsu dukkan jami'an tsaron nan, har da ita kanta fadar shugaban kasa da majalisa, sai da suka kai musu. Da sai su gyara kafin a je a yi zanga-zanga. Mu je an yi zanga-zanga, yaran da aka je aka kamo, wani a ɗakin babashi, wani a falon gidansu, wani a ƙofar gidansu, wani ya dawo daga gurin ƙwallo aka kama shi, wani tafiya ma yake, wani babashi ma ta aike shi ya je ya siyo ma abin da za a ɗan karya a gidan ranar, shi ma aka kama shi, aka kawo shi, aka mishi taron naira miliyan 10. So idan ka haɗa shi da shi alƙalin da kuma lauyoyin 'yan sanda da suka gabatar da wannan ƙara da wannan shari'a, da suka ce sun ci amanar ƙasa, ba ta ya za a yi wadda yake neman 'yancin shi ya ci amanar ƙasa? Sa'annan ta ya aka yi yaro ya san ma menene ma cin amanar ƙasa? To yanzu ka ɗora ma manyan wace wadda yake cewa yunwa yake ji, ka kyautata gwamnatinka don ya samu ya ci abinci, sai ka ce an ci taron shi naira miliyan 10. In yana da naira miliyan 10 zai fito ya zanga-zangar ne? Ko da baligi ne ko ba baligi ba ne? Ko da ma'auraci ne ko ba ma'auraci ba ne? Ko yana da dangi ko bai da dangi? Kamar yadda Wannan lauyan gwamnati yake magana har ana mishi dariya. Abin kunya ne. To abin da nake so in faɗa a nan, da shi alƙalin da shi mai gabatar da shari'a daga hukumar 'yan sanda da lauyan gwamnatin, dukkansu ya kamata a je a yi musu gwadin ƙwaƙwalwa. Wai suna cikin hankalinsu ko suna da hankali ma suka yanke wannan shari'ar? A cikin wani yanayi ma suka yanke wannan shari'ar? Yanzu ka zo ka ɗauko yaro, yara ƙanana ka ajiye su kusan wata 3, kwana 90, wasu suna cewa har da wani abu. Ka fito da su, ba haka ka ɗauke su a gidajen iyayensu ba. Ka ɗauko su a gidajen iyayensu watakila da ɗan kumarin su kaɗan. Yanzu ka zo ka kawo su, mun gan su da dogon wuya, mun ga ƙasusuwan ƙirjinsu, mun ga yadda suke rama, mun ga yadda suke kokowar fiye wata.
Ƙasusuwa.
Haba da Allah da Annabi, wace irin gwamnati ce wannan? Babban abin kunya kuma a ce wai gwamnonin Arewa da aka ɗauko yaran nan daga jihohinsu, wai shin 'yan sanda, jami'an tsaro ba su tuntuɓe su ba ne? Ko kuma shi Attorney General da yake gani yana da power, ya invoking powers ɗin office ɗin shi, ya kai su Federal High Court ya ci su tara, wai bai tuntuɓi gwamnoninsu ba ne? Ko kuma me suke so su nuna? Yau fa shugaba Buhari da shugaba Tinubu, kai ko duk Najeriya ma babu wanda yake zama shugaban ƙasa ba tare da ƙuri'ar Arewa ba. Kuma duk wadda Arewa ta ba ma ƙuri'a, to fa ba ta mishi bori. Me ya kawo wannan borin? Yunwa. Yunwa fa ba ta da sa'a, ba ta da abokin wasa. Yanzu mutane ne muna zaune a nan Najeriya, 'yan ta'adda suka je suka kore su a garinsu, aka kawo su a kai da ƙasarka da gidanka da gonarka da sana'arka, an kawo ka gurin gudun hijira, an ajiye ka, ana baka shinkafa ta gudunmowa da wake kana ci, da mai da yaji kana ci. Saboda kana cin nan fa baka fito ka yi zanga-zanga ba, baka fito ka nemi hakkinka ba, baka fito ka ce an zalunce ka ba, baka fito ka ce wannan su wannan ɗinka ba. To ran da na cikin IDP, gurin gudun sansanin hijira, ranar da shi ma wannan abincin ya yanke ya fito jin yunwa, shi kuma ya za ka yi da shi? Shi ma za ka ce ya ci amanar ƙasa ne?
Subhanallah.
Eh.
Kuma hakan yana faruwa.
To don Allah da Annabi, wace irin azalumar gwamnati ce wannan? Alkali ya kamata ma na farko hukumar shari'a wato NJC ya kamata ta kafa kwamiti a binciki lafiyan shi da lafiyan kwakwalwan shi, da kuma a gwada ilimin shi, tsohon ilimi ne ko sabon ilimi ne, ko kuma ilimi ne wadda yake da abin da ake kira conservative, irin ra'ayin riƙau, wadda kawai abin da aka gabatar maka kawai shi za ka yi magana akan shi ba tare da ka yi tunani ko ka duba da hankalinka, ka duba ka ce kai 'yan sanda, ina kuka samu waɗannan yaran, kuma da su wurin iyayensu, ku kawo iyayensu su zo mu ji daga gare su. Wannan shine abin farko da ya kamata a yi.
A honorable, tun da ka kawo wannan gaba ɗin, za mu iya cewa lalacewan al'amuran ƙasar nan yana, idan muka ɗauki ɓangaren shari'a, za mu iya cewa ɓangaren shari'a suna taka rawar gani a wajen lalacewar ƙasar.
Tuntuni take aljihun zartarwa. Ai ta daɗe da shiga cikin aljihun zartarwa tun zamanin Buhari, tun da aka yi kulikulin kubura da Onnoghen, aka kamo alkalai a gidajensu, aka saka musu daloli, aka ci mutuncinsu, aka ci zarafinsu. So su ma an buɗe musu hanya.
To honorable, Kaka ce na tare numfashin ka gafarce ni.
Wannan shine wannan.
Honorable, mu duba ƙungiyar Serap da ta fito ta ce ya kamata ta ba ma gwamnatin, ta ba ma kotu ta watsar da wannan karan within 48 hours. Kuma shi lauya mai kare haƙƙin ɗan adam ya fito ya ce ya kamata a yi watsi da wannan ƙaran na yaran. To kuma a cikin wannan turka-turkan da ake yi a yau, shi kuma shugaban ƙasa Zai rantsar da ministoci. Shin ya ka kalli wannan al'amarin?
To, a yanzu haka nan ma ni da yake zaune, kafin ma ki yi tambayar, na faɗi wannan maganar. A yi watsi da ƙaran. Idan har ba za a yi watsi da ƙaran ba, a nemi iyayensu. Sa'annan kuma waɗannan alƙali, wannan alƙali ko alƙalai, ya kamata a kafa kwamiti a binciki lafiyarsu da hankalinsu.
Wai to har ila yau kotun bata fito.
Duka na faɗi wannan, kuma su kansu 'yan sandan da suka wannan ɗin ya kamata a tuhume su ma a ina suka samu waɗannan yaran. Wato abin da nake nufi, area of arrest location, ya kamata duka a sani. 48 hours ya yi, ni 24 hours ma inda ma za a yi wannan, cikin awa 24 a kori wannan ƙara gaba ɗayanta. Abinda Serap suka faɗa gaskiya ne, saboda waɗannan charges ɗin ba su da tushe kuma ba su da nasaba da waɗannan yara ƙanana. Su je su nemo waɗanda suke zargin da cewa suna so su juya musu mulki ko su tada hatsaniya a ƙasa, ba waɗannan yara ƙanana ba, don ba abin da suka sani. Shugaban ƙasa ko ya naɗa ministoci yau, in ya ga dama ya basu har illa masha Allah, kare naɗa wasu, don ko ya naɗa ma ba su da wani amfani mu a wurinmu.
Me yasa ka faɗi haka?
Waɗanda ya kamata, abin da ya sa na faɗi haka, waɗanda ya kamata ya kora bai kore su ba. Waɗanda suke aiki su, waɗanda aka yarda da su, aka amince suke tare da al'umma, su ya kora. Yanzu misali zan baka kamar ministan ilimi. Kaga ministan ilimi ya ɗauko gyaran ilimi tun daga matakin ƙasa har zuwa sama. Kuma ya yi ƙoƙari ya gyaggyara waɗansu unity schools wadda yawancin mu mun je su, waɗanda ake kira Federal Government College, secondary haka na state wadda ba za ta iya ba, ya yi ƙoƙari ana gyaran su, ana kawo wannan, kuma ana ɗaukan malamai, don malaman ma babu su.
Gaskiya ne.
So ya ɗauko gagarumin aiki. Jami'o'i, duk ƙudurorin da suka kawo, ya yi ƙoƙari ya sha kan shugaban ƙasa, ya ba shi shawara mai kyau, kuma ya nuna mishi wannan shine daidai abin da zai kamata a yi. Kuma malaman jami'a suka janye yajin aikinsu, kuma shi ya shiga tsakanin gwamnati da nasu, wadda su ma suka janye yajin aikinsu. To amma kaga ana cire shi suka koma, amma yau kuma na ga a labarai cewa sun sake komawa yajin aikin. To dalilin cire shi ministan ilimi din ba wai wani abu ba ne ba fa, wai shi yana da ra'ayin irin na 'yan malaman jami'a ASUU. Ka gane ai? He is conservative. So idan aka bar shi, zai bari a bunƙasa ilimi, kuma duk muradun da Malaman jami'o'i ko malaman wannan suka kawo ko ɓangaren ilimi suka kawo, zai iya yadda da shi saboda ra'ayin shi Ya zo ɗaya da irin na malaman jami'a.
ASUU take da shi. Ya zo ɗaya.
Dalilin da ya sa aka cire shi.
Na to baya ga wannan.
So sai ka dawo, waye ba a cire ba? Na farko, bai cire ministan mai ba, ƙaramin ministan mai, Heineken Lokpobiri, wadda kowa ya san babu abin da yake da shi da NNPC sun haɗa kai suna zaluntar Najeriya, Suna azabatar da mu, suna ƙara mana farashi kullum, suna nuna mana arzikin ƙasarmu ba na ƙasarmu ba ne, na waɗansu mutane ne ƙalilan, da waɗanda kuma mutane da suke waɗansu attajirai da suke ƙasar waje har suke fitowa suke cewa ma sun fi ƙarfin gwamnati, wadda shi kanshi shugaban ƙasan shi ne babban ministan mai.
Bakinsu ɗaya.
Ya kamata shi ma ya kori kanshi a matsayin ministan mai, ya kori ƙaramin ministan. Sa'annan kuma a raba NNPC da Ministry of Petroleum Energy Resources. Ka gane ai?
Na'am.
A raba su, tunda kamfani ne na gwamnati kuma gwamnati ta ce ta sayar. To me yasa take laƙe da gwamnati har yanzu? Dalili ko shine cin hanci da rashawa. Ita ce ansar. Sun riga sun zama abin da ake kira cabal ko cartel, Ka gane ai, sun yi monopolizing ɗin, sun kwashe kasuwar, sun danne kasuwar man fetur da kananzir da diesel da wutar lantarki, wadda babu yadda za mu iya, dole su ƙara mana kuɗi mu biya. Yanzu idan ka sayi mai, idan ka sayi lita 10, wurin da da lita 10 yake kai ka, yanzu bai zai kai ka ba. Ina zuwa sai da na irga motoci guda huɗu da suka mutu akan hanya, mutane suna riƙe da galan, wani yana ɗurawa, wani yana riƙe da galan ɗin yana tare ɗan mashin ɗin da zai je siyo mishi man ɗin. Kaga da ya saba in ya sa man lita 10 tana kai shi wurin da zai je ya dawo da shi, to yanzu ba za ta kai ba. Kaga man bai da inganci, kwalitin shi ya ragu, an ƙaƙaba mana. Wutar lantarki yau duhu ake sayar mana. Sati nawa yau babu wuta a arewa da waɗansu jihohi a Najeriya, amma wata yana mutuwa waɗanda ake musu estimate bill, za a kai musu bill, kuma bill mai tsada, kuma su biya har da kuɗin duhun da aka biya. Ba za a ware wannan satuttukan da ba a ba su wutan ba, na wata za a ba su. Kaga zalunci ne, biyan kuɗin duhu ba kuɗin haske ba.
Na'am.
Wadda suke da prepaid meter, ka cire kuɗinka ka je ka saya don biyan bukatanka, ka gane ai, don biyan bukatan ka ga wutan, ka ga hasken, ita ma an ɗauke.
Na'am, ta Honorable Baga wannan.
To kaga kaga in ka haɗa wannan zaluncin, to menene ma manufar da ma'anar ma cire ministocin har ma a sake kawo wasu a naɗa? Ba wani ma'ana, da ya basu ma kawai, mu ba mu ga wani amfani minista.
Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewar da shi ne yake mulki da jam'iyyar PDP da ba a shiga cikin wannan halin kakani kayin ba, amma tuni jam'iyyar APC ta kurkura bakinta ta mayar masa da martani. Me za ka iya cewa?
To na farko dai shi Alhaji Atiku Abubakar, wannan sako da ya gabatar ba ya ce shi ba.
Na'am.
Amma na ga an canza mishi wannan.
An fassara.
Abin da ya ce, "What we can do different."
Na'am.
What we
Su kenan.
'Yan Najeriya.
Ok, su 'yan Najeriya ke magana ba jam'iyyar ba?
Eh, to su waye a cikin jam'iyyar?
Na'am.
Ai 'yan Najeriya ne ai. In ba ɗan Najeriya za ka samar da jam'iyyar?
Na'am.
So abin da yake cewa kenan, "What we can do different", kuma ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Sa'annan ma har ya ba da shawara ma akwai policy document ɗin da yake da shi da ma za su ɗauka su yi amfani da shi. To dama abin da aka san 'yan adawa da shi kenan, ba ka fito ka yi adawa baka ba da gudunmowar yadda za a fita wannan matsala ba. Alhaji Atiku Abubakar ya yi adawar kuma ya fito ya faɗi yadda za a samu maslahan wannan wahalan da ake cikin shi. Wannan policy document ɗin mutane ba su san shi ba. Ya rubuta shi a 2006, ya ƙara updating ɗin shi a 2009, ya sake updating ɗin shi a 2013, ya sake updating ɗin shi a 2022. Kaga wato manufa ce ta tattalin arziki wadda take canza ma Najeriya da duniya da yadda duniya suka tsere mana. So inda kai kana ganin kamar yadda Buhari da wannan suka yi nasu zamani, cewa kawai kowa ya koma noma, aka zubar da ilimi, aka zubar da kere-kere, aka rufe masana'antu, aka rufe boda, aka rufe wane ne, kawai aje a yi noma. To a wannan document ɗin ba irin wannan tsarin yake ba, yana fito da waɗansu kafofin samar da arziki ma ƙasa da 'yan ƙasa.
Na'am.
Yanzu misali a cikin document, a cikin wannan policy document ɗin da na karanta na shi Alhaji Atiku Abubakar, akwai wurin da yake wani peji da yake cewa me ma muke yi da kuɗin crude oil.
da ribar da muke samu.
Na'am.
Ya ce ya kamata a ce Najeriya ta yi wani asusu wadda kuɗin da ake sai da crude oil, kobo ɗaya kar ya fita a ko'ina, ya kasance a cikin gina ƙasa, wato building infrastructure.
Wannan.
Shi kawai na gina asibitoci ne, makarantu, samar da ilimi, hanyoyi, wutar lantarki, kasuwanni, ka gane ai, da sauransu.
Na'am.
Wannan kuɗin a nan ya kamata, kuɗin oil and gas a nan ya kamata a ce an kashe su. So idan ka kashe waɗannan, masu sa hannun jari da waɗanda suke ƙasa da na ƙasar waje duk za su saka, noma zai bunƙasa, ilimi zai wadata, mutane za su rayu, zai rashin aiki zai ragu, ta'addanci ba za ma a yi shi ba saboda kowa yana jin nauyi a cikin aljihun shi. Ka gane ai? So kaga wannan manufa ce mai kyau, amma mutane ba su fahimce ta ba. Sa'an nan lokacin da ya updating ɗin shi a 2018, za a shiga zaɓen 2019, wadda yake cewa ya kamata NNPC a yi privatizing ɗinta.
19. Said.
Ka gane ai? Gwamnati ta san meye kasanta, 'yan kasuwa su san meye kasansu. Akwai abin da za ka sayar ma da 'yan kasuwa, akwai abin da ba za ka sayar musu ba. Ka gane ai? Akwai wani wannan da gwamnati za ta riƙe. To a nan ne za ka samar da masalahar yadda za ka cire tallafin da ake yi a kan daki-daki, duk da a cikin document ɗin nashi shi kanshi tallafin ma is a fraud. Ka gane ai? To amma a waɗannan fraudster ɗin akwai yadda za ka fitar da su a cikin wannan kasuwar hada-hadar man fetur da gas. Ka gane ai? So amma kaga 'yan Najeriya kawai sai suka fara, a zai sai da NNPC, zai sai da Najeriya, zai waye waye, zai sayar ma, ya ce zai sayar ma da 'yan Najeriya ne. Saboda 'yan Najeriya akwai masu arziki a Najeriya wanda za su iya su saya. Ba a kula da maganan shi ba. Kafin Buhari ya gama mulki, Dangote ya sa dala biliyan 20 ya gina refinery. Daga ina gani daga Jonathan ka hada da Buhari da shi kanshi Bola Ahmed Tinubu, shekaransu duka da suka yi akan mulki babu wanda ya kawo wani ɗan kasuwa ko daga ƙasar waje ko daga cikin gidan Najeriya wadda ya sa kuɗin shi zunzurutun jari a cikin Najeriya na dala biliyan 20 wadda ya samar ma da 'yan Najeriya yawanci aiki, yawanci wannan. Kuma yanzu gashi mun ga turka-turkar da ake yi da shi, so ake ma a hana shi sai da man ko sayar ma da Najeriya man. NNPC ta kawo sharuɗa da waye-waye ta gindaya, ana ta mishi zagon ƙasa. Amma lokaci yana zuwa duk komi abin da ya wannan availability din ne. Abin da zan ba ma Dangote shawara, ya ci gaba da production, ya ta producing more, kada ya duba riba yanzu, ya batta a gaba lokacin da za ta zama available. Ranar da za ka je gidan mai ka ga mota ɗaya a cikin gidan mai ka sha, to daga ranar an samu bakin zaren wahalan mai.
Na'am, ga lokaci yana ta hararo mu. Kafin nan bari mu kalli siyasa, mu je mu kalli ita jam'iyyar na ita tafiyar na Kwankwasiya, wato ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Tuni wasu aka tununo wasu sun fara fusata da tafiyar, wasu suna zargin cewar ana yi musu ba daidai ba, har ma sun fara ficewa daga ita tafiyar. An ga Sani Ali Madakin Gini wanda ake ganin cewar ya shahara a cikin tafiya din kuma sananne ne, ya yi abubuwa da yawa, ana ganin cewar ma ita tafiyan ta masa riga da wando, amma tuni ya sai yadda ƙwallon mangwaro domin ya huta da kuda. Me za ka yi cewa dangane da dambarun da ake na cewar wuta ya kunno kai a tafiyar ta Kwankwasiya?
To a dama wannan kam ai mun sha faɗa tun ran gini tun ranar zane. Mun gaya musu dama duka tafiyar ƙarya ba za ta ɗore ba.
Ba za ka yi tafiya kawai don kana kishin wani ba, ko kuma don kana gani kai kafi kowa, ko kuma kana ganin kai ma lokaci ya kai dole ka yi.
Na'am.
A'a, ana kafa jam'iyya ne dalilin jama'a. Jama'a ake samu su zo su kafa jam'iyya ko su shiga cikin jam'iyyar. A cikin waɗannan jama'a ake samun masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, masu tausayi da imani, masu nazari, masu faɗa a ji, masu tsawatarwa da gwamnati ta ji abin da ake faɗa. Ka gane ai? A duka a cikin wannan al'umma da suka haɗu suka yi a cikin jam'iyya, a cikinsu ake samu. Yanzu bari in baka misali, ita a tafiyar ita Kwankwasiya ɗin, ai abu guda ɗaya ne kawai yake aiki, shine wadda zai fito ya tsawatarwa da gwamnati ko tana so ko ba ta so. Shi kaɗai ne nake ganin amfanin shi ma a cikin jam'iyyar, har ma ya fi shi kan shi ma Rabi'u Musa Kwankwason ma wani amfani ko daraja.
Na'am.
Shine Injiniya Buba Galadima, wadda ko da daɗi ko ba daɗi, ko ka saka shi ko baka saka shi ba, mutum ne mai kishin ƙasa, zai fito ya faɗa ko ka ji ko ta maka daɗi ko kar ta maka daɗi.
Na'am.
To amfanin shi ya fi haka. So ba ni ban sha mamaki ba, kuma ba abun mamaki ba ne don 'yan Kwankwasiyan Niger State sun fita daga ciki sun koma APC. Dama APC
Sun koma wajen mai girma gwamna saboda watakila gamsuwansu da yadda shi Bago yake gudanar da ayyuka kenan.
Yawwa, to kaga ina ganin kam ai 'yan Niger State ma su suka ma fara barin Kwankwasiyar.
Lalle su suka aka yi fitinan da take can ta faro.
Daga can ta faro ai.
Kwarai da gaske.
To yau dai Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda aka yi zaɓuɓɓukan baya, 2019, lokacin da aka yi wannan rikicin gama ɗin, aka gama a gama.
Na'am.
Ka gane inconclusive ɗin nan, a lokacin ya juya ya ga babu, duk janarorin shi sun tafi, ba general, ba lieutenant na tafiyar siyasar, ba kwamandoji, da wa za a je a yi fafutukar inconclusive?
Ba kwamandoji. Na'am.
So a 2019 ma, a 2023 nan ma duka suka zame mishi a matsayin shi na ɗan takarar shugaban ƙasa. Ya juya ma aka bar shi ma yana ta faɗa da 'yan jarida akan cewa wai an ce ƙarfin shi iya Kano ne kawai. To in dai Kano ce kawai, to ma ya gode Allah har an san ma yana da Kano ɗin. Da yanzu ga Kano ma za ta fita a hannun shi.
To Honorable, mu duba labarin da Liberty ta rawaito, take cewa 'yan ta'adda sun kafa tutansu a dutsen Taraba. Ya kaka yi wannan labarin?
Zan so ka hada da wannan, ka hada tambayan ka amsa saboda ganin lokaci. Ganin cewar ita fada shugaban kasa ta mai da martani na cewar duka yawanci shugabannin tsaro ai yawancin su a arewacin Najeriya suke, da za ka hada da na fata duka amsa mana.
To gaskiya ne, yawancin shugabannin tsaro daga arewa suke.
To me yasa tsaron ta gagar samu?
Amma an ba su damar su yi tsaron.
To.
Idan ka ga dama ka tara duka tsaron amma jiha ɗaya, duka mukamin ka ba da su a jiha ɗaya.
Maka ba su dama ba.
Idan commander in chief ɗinsu bai ba su oda ba, kana ji kana gani wannan abin da ya faru zai faru. Shugaban ƙasa shine commander in chief. Dalilin da yasa ake kiran shi commander in chief saboda duka service chiefs ɗin duka shine shugabansu, kuma shi a wurin shi kaɗai za su karɓi umarni, ba a wurin wani ba. So saboda haka idan an je an kafa 'yan tawaye sun je sun kafa tuta a a dutsen Taraba, to wannan aiki ne na commander in chief.
Taraba, dutsen Taraba.
In kin ga wannan tutar ta wuce awa 24, to ki tabbatar cewa commander in chief bai yi aikin shi ba. In kika ga ya ƙara wani awa 24, to commander in chief da shi da kwamandojin shi sun yi gum. Wannan daga wurinsu ne.
Shi yasa 'yan ta'adda ke cin gashin kansu
Shi yasa suke cin gashin kansu.
Na'am, to honorable, ina ganin
Da zarar commander in chief yana tsawatarwa, bari in gaya maka, akwai misali kamar shugaban ƙasan Amurka.
Na'am, na yanzu ko na da?
Da na da da na yanzu da dukkansu, tun daga JF Kennedy, su Reagan, su wane ne, duk in ka lissafa su, ka je ka duba speech ɗinsu, suna gaya ma Amurkawa waɗanda suke laifi, suna gaya musu, as a commander in chief, a matsayina na commander in chief na United States of America, ba zan yadda ba, zan lamunta wannan abin ya faru ba. A take ke ɗaukan mataki. Kai, ko natural disaster aka yi, irin gobarar Daji da irin
daji. ambaliya.
Ambaliyar ruwa da wane ne, za ka ga sun fito sun ce a matsayinsu na commander in chief, maza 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 a gaggauta Ɗaukan mataki, a ɗauke jama'a daga wurin da suke, a sake gina musu Mahallansu.
ɗaukan matakan. mahallansu.
So sai mu commander in chiefs ɗinmu muna zaune suna ana kashe mu, sun manta ma su commander in chief, ko suna ganin mulkin jihohinsu suke yi. Shi yasa kullum ina faɗa cewa wai kar ka ga gwamna wai dan ya zama gwamna wai ka ce wai ya fi kowa cancanta ko ya fi kowa iya mulki. Gwamna fa ba shine Shugaban ƙasar Najeriya ba.
shugaban ƙasa.
Ku sani, jama'a su san wannan.
Kuma jihar sa ba Najeriya ba ne.
Kuskure ne zaɓen gwamna kawai. Kullum a ce gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso aka dame mu, ya kai scholarship dubu kaza, ya kai wane ne kaza, ya gina makarantu kaza, ya yi menene, ya yi gadoji, ya yi wa da me ya yi da kuɗin bashi, ya je ya ciyo bashi ya yi waɗannan, ba da kuɗin da ya yi generating revenue ba. Inda ma wutar lantarki ya samun ma da kamfanonuwan Kano su aka samu aiki, ya ba da scholarship ɗin a irin Bayero University da ABU Zaria da sauransu, suka je suka karanci engineering ɗin, ai da ma ya fi amfani fiye da ma ka kwashe dukiyar mutane, ka ciyo bashi da sunan mutane, kuma ka kai waɗansu mutane ƙasar waje su je su yi karatu. To kaga irin wannan Bola Tinubu nan ba abin da ba a faɗa ba. Ai ya tara ma Lagos revenue, ya tara ma Lagos revenue. To yanzu revenue ta zo kan uban kowa. Yau savings account da kake saving ₦1,000, irin su Opay, su Moniepoint da transfer su ba ta wuce yar kalilan ga talaka, 2,000, 3,000, 5,000, ta yi tsanani 10,000, 20,000, ɗan kasuwa kenan. Wai ita ma yanzu ita ma haraji tana nan. Duk abin da kai a Najeriya kuma duka haraji yana nan. Kuma harajin fa wai za a kai ribar harajin da aka samu din, wai za a kai shi headquarter kamfani.
Da aka kai shi headquarters.
Yanzu misali MTN da Airtel, kamfanin su yana Lagos.
Lagos.
So duka harajin da duk wayan da Fatima za ta yi da Abdul Fatah, ko daga wani daga Niger, ko daga Kano, ko daga ina ne, wannan abu da harajin da za a cire miki fa wai Lagos za a kai shi, ba za a kawo miki nan shi a miki amfani ba.
suka samu a wayannan jihohi.
Yanzu akwai manya-manyan kamfanonuwan mai duka Lagos, headquarters su yana Lagos, irin su Exxon Mobil, irin su Shell, irin su wannan duka yana Lagos. So duk su ma duka abin da aka samu a can Lagos za a biya harajin. Bankunan Najeriya kaf, ban rage miki ko guda ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Kaf bankunan Najeriya headquarters su yana Lagos. So duk ko ATM ka je ka cire ₦50 ko ₦100 ko 1,000, wannan headquarter wannan bankin zai tafi. So shikenan an zare arewa daga tsarin tattalin arzikin ƙasa, an ɗora mu akan motar talauci wadda ba mu san wurin da za ta kai ba. Duk da mun ga gwamnoni sun zabura, to amma laifin ma na gwamnonin ne. Ba ina maganan waɗannan gwamnoni na yau ba, gwamnoni na tun da can har ya kawo waɗannan ɗin. Su ma waɗannan ɗin inda sun kawo masana'antu, yanzu duk bankin da yake so ɗan arewa ya yi transaction da shi, to ya kawo headquarter shi Kaduna ko Kano. Duk kamfanin mai da yake so ya sai da man shi, ya kawo headquarter shi arewa.
Duk kamfanin sadarwa na Najeriya irin su MTN, su wane ne. Saboda haka ko su zo arewa ko kuma 'yan arewa su je su nemo kamfanonuwa da za su zo su ma su yi headquarters su a arewa. Kaga sai mu bar ATM, mu bar Airtel, mu bar Glo, kaga sai mu koma waɗanda suke da headquarter a arewa. Ka gane ai? So kaga mun samu maslaha, mun samu wurin da za mu samu tattalin arziki, mun samu wurin da haraji zai fito wadda za mu wannan.
Ƙwarai da gaske. To, honorable.
Amma gwamnoni za mu gaya musu gaskiya, ba gada muke so ba, ba street light na solar kaɗai ake so ba, akwai abin da al'umma za ta rayu da su. Ni gwamna ɗaya ne kaɗai ya burge ni wallahi. Kaga wannan gwamnan Niger ɗin nan, ba ruwan shi da gada, ba ruwan shi da solar.
Shi gwamna Bago kenan.
Eh, shi mutane ne kawai yake ginawa, yake ba ma jari, yake samar musu da sana'a.
To a honorable, lalle ina jin ka so sa Fatima inda yake yau.
Amma duk sauran- No, gaskiya ne. Ai inda so yake shi ma sai yayi overhead bridge. Ka gane ai?
Lalle dai kan.
Ya sa solar, sai ya sa drum a ɗauka, sai a yi ta sawa a social media, ai Bago yana aiki, ai Bago ya mai da Niger State birni, ya yi abin da Babangida da Abdulsalam ba su yi ba.
Na to raka da lokacin na masu kallo ne, masu kallon mu, shirin na Afirka Yawa da tashirin jaridun da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tare Abuja.
Wannan
Za mu ba ku lokaci, ga lambar waya na akwatin talabijin uku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawar, ba ma sai mun je hutun rabin lokaci ba. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam, Malam Abdul Fattah da Malama Fatima.
SMD, barka da shigowa.
Barka.
Barka da shigowa.
SMB, barka da shigowa, kwana biyu.
Honorable, na dan shiga rububi wallahi, amma alhamdulillah na dawo ƙasar yanzu kan alhamdulillah.
To alhamdulillah, barka da zuwa.
To a gurguje na da ku a gaba ta ƙarshe ne a yadda ake maganar daular demokradiyya ta Kwankwasiya da kuma maganar 'yan ta'adda sun kafa tuta a dutsen Taraba. Ko shakka babu ina tare da honorable, domin shi al'amarin tsaro al'amari ne mai sarkakiyar gaske. Kuma yau idan duk al'ummar Najeriya mutum miliyan 200 da wani abu aka dora a tsarin kula da tsaro misali, to ma damar akwai wannan tsari na bin umarni daga sama, to sai abin da hali yayi. Domin yadda kuka kai da kan ku kawo ƙarshen shi, idan ba umarnin ba ne ya zo, to babu yadda za ku yi. Sannan baya da bayan haka, yanzu muna karni ne na wato na'urori na zamani, abin da ake cewa surveillance, wato security da abin da ya kama da haka. Dole ne sai an yi da gasken gaske, in dai da gaske mahukunta suke yi, kafin a daƙile wannan matsaloli. Domin al'amuran da suke faruwa, magana ta gaskiya, ba za mu ce babu sauƙi ba, amma dai magana ta gaskiya abin ya wuce da yadda ake tunani. Jami'an tsaron Najeriya tun daga kan ɗan sanda zuwa sojin sama zuwa sojin ƙasa, dukkan su ƙwararru ne, jajirtattu ne, sun fita aikin peace mission a ƙasashen duniya, kuma sun ci galba, sun ci riba, har sun sami yabo da lambobin yabo mafi akasari ma, musamman ma 'yan sanda da sojoji. Me yasa na gida zai gagara? Ai kaga akwai wani abu kenan. Ya kamata mahukunta inda gaske suke su yi da gaske. Sannan magana ta daula ta siyasa, abinda a turanci ake cewa political dynasty, wato 'yan siyasar mu ba da gaske suke yi ba, shi ne babban tashin hankalin. Kuma mu da ake mulka mun kasa gane haka. Kenan kaga mu ba da gaske muke ba, su ba da gaske suke ba. Duk wata daula ta demokradiyya, ma damar ba za a kafa ta akan ginshiki na gina al'umma da ci gaban ƙasa ba, to ko ta kai shekara nawa sai ta rushe.
Na to SMD, tare da fatan za a takaita.
Ya kamata a yi mai yiwuwa domin a gina ƙasa, domin ƙasar tana cikin wani irin garari wanda ambato ma ba zai kai ka ambata abin ba. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, SMD. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, malamai, barkan ku da aiki.
Barka da muke tare kuma daga tare da fatan za a takaita saboda hali na lokaci.
To masha Allah, suna na Sale daga birnin Iko nake magana.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Kun tattauna, masha Allah, kun tattauna abubuwa masu yawa, kuma shi mai sharhi gaskiya ya gamsar da mu duk manufofin da ake tafiyar da shi a Najeriya. Ni a ra'ayina, a mahangata, wato wannan al'amari da ya faru da yaran nan, kamar ana kawai ya nuna mana bamu da galihu mu wannan yankin da aka kwaso yaran nan kenan. Domin Ya za a yi a ce shugaban ɗan sanda har ya zo ya ce wai wasan kwaikwayo ne, lauyan gwamnatin su ya ɗaure ma yau sai wulaƙanta yaran nan gindi? Kenan ka ga shugaban kasa bai amfani da ranar ya ƙara da wannan shugaban ɗan sanda lokaci yana amfani da shi don a wulaƙanta mu. Mu mu buɗe idon mu, wallahi ya tsaye mu tsaye sake shinkar yankin mu, kuma ya tsaye mu tsaye nuna ya tsaye mu ɗin nan mu ne Najeriya, kan bari ya tsaye a yi mana tsakiyar dabarwa. Wallahi ra'ayi na kenan, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Muhammad Sani daga Maiduguri.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Kuna tare da Muhammad Sani daga Maiduguri.
Menene gudunmawarka a cikin shirin? To muna godiya ƙwarai da gaske tare da fatan za ka sake kiran mu a karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To Habu Oga kan ta sauƙi, tare da fatan za a takaita, lokacin ya tafi.
To masha Allah, wata kan ni dai ina ba ina ba ko barka da zuwa wannan gida ne albarka. Wata kan ni dai ina dai magana ne akan shi wayannan yara ne da aka ce an kama ɗin nan. To shi ne dai muke ƙara kira ga gwamnatin tarayya ta saki wa'annan yaran, 'ya'ya ne na talakawa kuma suna cikin halin azanikayi, kuma an kama da su ba tare da wani abubuwan da abin da suka abin da ya dace ba. To gaskiya muna kira ga cewa dai a saki wa'annan yara, kuma bayan an sallame su ma a musu wani abu wanda ya dace a ce a kai a kai ta musu. Domin waɗannan yara ka duba mu duba da cewa mu nan jihar Katsina mu ana fama da irin 'yan ta'addan nan, ga sunan suna riƙe tutocin nan kuma suna kwashe tarihin dukiya kuma suna kashe mutane. To wa'annan mutanen su muke so a kama su, a shiga da su kotu, a yanke hukuncin kisa, a kashe su, ba irin wa'annan yara ba wanda suke neman abincin da za su ci. Fatan ma na Allah Ubangiji ma Allah ya kawo shugabanni na gari, tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi.
Da bai jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Alhaji Haruna mai adashi Kwantagora.
Ina gudunmawarka a cikin shirin?
Wato ina yi wa babban bako barka da zuwa, ina son mutum jajirtacce mai faɗin gaskiya. Duk da cewa na riski shirin ne daga baya, ban san sunan bakon ba, amma dai Allah ya mai shi gida lafiya, kuma Allah ya taimake ku.
Amin ya Allah.
Mai kasa ayyuka.
Amin ya Allah.
To gudunmuwa na dai shine gwamnonin Najeriya su jajirce, sun dai ga abin da ya faru. Mu an mai da mu baya, an tura mu da kura mota ta wuce. Kuma abin da ya samu ka zaɓi shugaban ƙasa Tinubu, ganin ya yi gwamnan Legas jajirtacce ne, mun yi zaton haka zai a Najeriya, ashe jajircewa shi sai ya kai mu baya ne. To amma Allah yana nan kuma lokaci na zuwa, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Amin.
Amin ya Allah.
Allah ya fito mana da mutane na ƙwarai. Yanzu kamar wannan mutum mai faɗin gaskiya, a ce yau matashi ne an ɗauke shi a Najeriya ya zama shugaban ƙasa, ai da mun ji daɗi.
Gaskiya ne. Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Irin ku, irin ku, irin ku, Allah ya fito muna da ku, Allah ya tsire muna kangi na
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To na ba ku lafiya.
To amin.
Shi zan fara ɗaure.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam.
Gudun fata.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wani ana ce ma Muhammadu Bello Samar, amma mazaunin Minna state ɗin wannan malama Fatima, tun da nake da ku ina kira kullum, sai Allah ya sa na same ku.
To barka da shigowa, ina gudu barka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na da zan ba ku shine abin da kuke, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
Ku ƙara jajircewa, yanzu haka ina da lima ina kallon ku a Minna.
To muna godiya. Na'am, to barka da shi.
Wa'annan manya namu da kuke gani ba suna yi din mu ba ne, suna yi kawai don kishin kansu ne. Domin yanzu ka duba arewa duk an masana sun yi bakin duk duniya, yanzu ba inda ta arewa Najeriya talauci a duniya gaba ke ɗaya da inda ake yaƙe yaƙe.
Subhana.
Kuma an ka auna yanzu mutanen da ke mutuwa da yunwa nan arewa ba su kirwa. Ko kwanaki akwai wani shiri da kuka malama Fatima ta ce akwai wani mutum da ya nemi taimako yana son koko, aka hana shi ana Abuja, ya faɗi ya mutu.
Kwarai.
Yanzu ka zo ko yan ƙananan yaran da aka gurfa na wani ma ɗan shekara 14 ana faɗin wai sun ci amanar ƙasa. In ban da yan arewa sun ba da kansu, a ina ke wannan wulakanci? Ga Yarba, ƙasan Yarba, ƙasan Niger Delta, yankin Yamurai suna abin da suka dama amma ba a taɓa su. Yanzu akwai cin amanar ƙasan da ya wuce Biafra ke daga tuta kullum.
Sannan kuma ai ga 'yan bandit suna daga tutan bindigogi na ƙasashen waje, me yasa su ba a kama su? Yanzu kuka duba kuma ko wani abu da ke tafiya, sai ka ga kai mutumin kirki a rufe ma layuka. Yanzu duk layuka na an kulle su, sai wannan kawai na samu ne sabo kwanan, amma ga 'yan bandit suna posting yadda suke so. To mu yanzu kawai ne mu sai dai mai ta addu'a Allah ya kwato mu hannun waɗannan 'yan jari hujja, saboda haka gara mulkin soja sau dubu da mulkin waɗannan mutane.
To Allah ya zaɓa na mafi alheri.
Na gode, Allah ya tsare ku, Allah ya ba da sa'a.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa, to sai an jima yawa.
Ga mai kira na ƙarshe, za mu karkare shirin kwata-kwata. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Hausa.
Assalamu alaikum. To Abubakar Dan Hausa, lambar ka nan ga ta bata samu ɗaukuwa ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. A honorable, muna ba da haƙuri saboda hali na lokaci ba za ka samu daman yin wato taliki akan waɗannan kiraye-kiraye ba.
Ai ni na cinye lokacin ai.
To lalle dai kan muna godiya.
Ba wani magana kuma.
Fatima, gare ki.
Zuwa galau duka duka a nan za mu nannaɗe tabarmar shirin namu, sai mun ƙara haɗuwa da ku wani lokacin. Ma'assalam.
Masu kallon mu, duka-duka a daidai wannan lokaci shirin zai dasa aya, sai kuma gobe da Allah kai da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin. Sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, sai sauran abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, muke muku fatan mu tara da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.